Kun ga wannan tallafin man fetur da ƙasar nan suke cewa za su janye hannunsu a kai. Wallahi ba za a taɓa samun wata musibar tsada irinta a Najeriya ba, ba a taɓa samu ba. Wallahi sai mutanen ƙasar nan sun rena kansu. Shi yasa ina 'yan boko, ina activist? Where are the activists? Where are the agencies of change? Where are the agencies of revolution? This is your time. Wannan shine lokacin da ake buƙatar duk wani ɗan boko ya tashi a shirya yadda za a yi a yaƙi wannan mugun zaluncin. Idan ba haka ba, daga wannan lokacin duk wani wanda yake tunanin nan gaba zai iya wani abu, wallahi an karya shi. Dan aka karya tattalin arziki, to gaba ɗaya an gama karya kowa. Don shi ne Bahaushe ke kira farcen susa. Waɗannan zaluncin su ne fa su Zainul Abidina suke yi a ƙasashen Tunisia, Allah ya karya su. Wannan zaluncin shi ya karya Mubarak a ƙasar Masar. A ƙasar Masar rayuwa ta yi tsada, ta yi ƙunci. Za ka je ka samu Balarabiya ta wulaƙanta, ta ƙasƙanta. Me take? Karuwanci take, tana ci da uwarta da ubanta, su iyayen sun san haka. Saboda rayuwa ta yi ƙunci, rayuwa a ƙasar Masar ba ta da daɗi. Shi yasa in aka turo ambasadan Masar zuwa Najeriya, waɗanda suka san makirci da suke so su dafe shi su mishi kaza, wallahi jama'a sai ga an sai Honda Accord, sai a je a kai mishi, sai ga ya ruɗe. The whole ambassador, Honda Accord, sai ga ya ruɗe. Sai kawai sai ka je ka samu gobe sai a kai mishi passport kamar guda 50, nan da nan sai ga shanti ake, amma yana ta buga visa, yana ta buga visa, saboda sai ce wannan babban abokina ne, da na zo ƙasar nan mota ya kamun sabuwa, saboda a ƙasar su bai isa ya samu irin ta ba, saboda rayuwa ta yi kunci. Abin da suke gani kenan. Wai ba dai an nuna musu adawa ba, to za su kuntata wa talakawa kuncin da yake nan gaba. Talaka bai isa nuna adawa ba, ya suma ne kawai, yana buɗe baki ne a ɗan ɗiga mishi fiye wata ɗiris sai a riƙe. Saboda haka duk wani ɗan boko su sun san irinsu, duk wani lecturer mai tsaurin ra'ayi, a yanzu ne muke fatan ku fito. Lokacin da Babangida ya rinka yin irin waɗannan abubuwan, a lokacin da yake ƙoƙarin zai ciyo bashin da shi ne farkon na ƙasa da bala'in da muka samu kanmu a ƙasan nan, su Shehu Umar ne suka tsaya. Yau su Shehu Umar sun kwanta sun mutu. Ina muke? Ina ɗaliban su Shehu Umar? Me yasa za a zauna a ja baki a yi shiru? Su talakawan ƙasar ba su san fassarar wannan abin da ba su san ma'anar shi ba, sai sun ji a jika. Amma duk ɗan boko ya san me ake nufin janye tallafi, ya san me ake nufi. Kuma duk duniya kowace ƙasa tana tallafawa akan komai da ke shigowa cikinta ga 'yan ƙasa don su samu sauƙi. Balle abin da yake ku kuka, ma'ana arzikinku ne, amma arzikinku a ce ba za a tallafa muku ba a daidai lokacin da yau karuwai ne ga su nan a Abuja ake kai su Niger Delta ana musu kyautar rijiyar man fetur. Karuwa za a ɗauki rijiyar man fetur a bata, yanzu ya rage mata ta kira turawan da take so.